Tushen kyau da kuma ɗanɗanon ni'imarki. Littafin Tushen Kyau da kuma Ɗanɗanon Ni'imarki littafi ne da za mu yi bayani akan abubuwa da dama. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin bayanin ɗin kai tsaye. Habbatus Sauda, bayani na farko. Daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wannan habbatus sauda waraka ce daga dukkanin cututtuka sai dai mutuwa kaɗai. Habbatus sauda tana da amfani da fa'idodi ba kaɗan ba. Fa'idodinta tana magunguna da dama, maganin tsakuwar ciki. Tsakuwar ciki tana da babbar matsala da illoli sosai domin tana hana maza da mata abubuwa masu amfani. Kaɗan daga cikin bayanin da za mu yi akan habbatus sauda shine, habbatus sauda, a samu habbatus sauda mai kyau, sannan a samu zuwa, wayo Allah, a samu zuma, sannan a samu ruwan ɗumi mai kyau. Idan aka samu habbatus sauda da zuma da ruwan ɗumi, to ita za a daka ta ne. Idan aka daka, in kuma garin aka samu, to sai a haɗa da zuma, a sha da ruwa mai zafi, tana narkar da tsakuwan ciki. Tana da amfani fiye da tunani mutum game da tsakuwar ciki. Wannan shine abin da za a yi aiki da shi: habbatus sauda, zuma da ruwan ɗumi. Sannan abu na gaba, habbatus sauda tana maganin ɓuɓɓugar fitsari da kuma haila da nono idan ana shanta da zuma na kwana 2 ko fiye da haka. Haka wadda yake fama da matsananciyar mura mai zafi, idan har kana da cutar mura mai tsanani ta ƙi ta rabu da kai, to ka samu garin habbatus sauda mai kyau, sai ka rinƙa shaƙa, ka rinƙa shaƙa lokaci zuwa lokaci a hancinka. Sai ka samu ganyen zaƙi ka rinƙa shafawa a wajen, tana rage yawan zuban majina. Wanda yake fama da ciwon kai mai tsanani, idan aka samu garin habbatus sauda aka daka ta aka zuba a kan ƙyalle, sai ka rinƙa shaƙa saboda maganin ciwon kai take da mura ba kaɗan ba. Habbatus sauda tana da amfani ba kaɗan ba. Mai asma ma wadda numfashinsa yake fita da ƙyar zai iya amfani da habbatus sauda, zai rinƙa shanta da ruwa, yana amfani ga mai numfashi da ƙyar. Don haka habbatus sauda tana taimakawa mai asma sosai. Sai kuma abu na gaba, Ar-Raihan. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wanda ya kasance daga cikin makusanta hutu da bishiyar Raihan da aljanna sun tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda aka bashi Raihan kada ya juyar da shi, domin ba shi da wahala wajen komai, yana da daɗin ƙamshi. Ana kiran Raihan da ɗoɗɗoya a yanzu a wannan lokaci namu, ko kuma kafi amarya ƙamshi. To Raihan ko kuma ɗoɗɗoya ko kafi amarya ƙamshi yana da amfani ba kaɗan ba. Fa'idarsa da amfaninsa, yana aiki akan warin ƙashi. Idan har mai fama da warin ƙashi yana son ya bari, to lallai ne zai samu Asama'u Raihan. Idan aka samu Asama'u Raihan, ya shafe jikin shi da shi, ya wanke, ya shafa a jikinsa, wani lokaci ya wanke, yana wanke warin ƙashi, yana samar da jiki mai ƙamshi da daɗi. Gyaran jini da kuma Raihan. Raihan tana da amfani, tana tafiyar da cututtuka da dama, tana hana zubewar gashin kai, Yana amfani wajen turo jini cikin ƙirji da huhu. Yana buɗe hanyoyin jini da kuma taimakawa zuciya wajen aiki. Yana kuma maganin hawan jini. Yana kuma maganin jinnu. Alamun hawan jini sun haɗa da yawan ciwon kai, kasa yin bacci, faɗuwar gaba, kaɗan kenan daga ciki. Wani lokaci sai ka ji hannunka kamar ba a jikinka yake ba, minjiriya kenan. Sai ka ji yawan ɓacin rai kuma haka kawai. To mai fama da laluran hawan jini ya samu raihan, ya samu zuma mai kyau, sai ya haɗa. Idan ya haɗa, zai rinƙa sha kullum sau 3 a rana kamar cikin cokali. Da yardan Allah zai rabu da wannan cuta ta hawan jini. Sai kuma hulɓa. Hulɓa wani tsiro ne da ake shuka shi. An ruwaito hadisi daga Mu'azu ɗan Jabalin ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da al'umma sun san abin da ke cikin hulɓa, wallahi da sun saye ta ko da awonta ya kai dinare ne. Saboda ta wuce duk misali, ma'ana gwargwadon abin da aka auna maka, sai ka auna zinare gwargwadon hakan ka biya da shi, to da baka biya ba. Fa'idar hulɓa a jikin mutum, tana maganin majinan ƙirji. Duk wanda yake fama da majinan ƙirji ya nemi ma yana magana ta wani yanayi, sannan kuma ya nemi hanyar da za a samo masa hulɓa ya haɗa magani. Idan ka samu hulɓa mai kyau, sai ka samu zuma ita ma mai kyau da kuma dabino mai kyau. Idan ka samo, za ka dafa hulɓan nan, a dafa ta tare da dabino da zuman nan. Idan ta dafu, za a ci sau 2 a rana domin warware majinan ƙirji da kuma uwar hanji da kuma wahalar numfashi da cututtuka da suka shafi huhu da kuma matsala da faman numfashi da ƙyar da cututtukan da suka shafi huhu. Abu na gaba kuma na amfanin hulɓa. Hulɓa ana gyaran gashi da ita. Tana taimakawa mace wajen gyaran gashi, musamman ma mara gashi ko kuma mai gashi mai karyewa ko don gudun gulewa. Idan ana shaɓa man hulɓa ana wanke gashi da shi, to gashi mai dunƙulewa za ta warware kuma za ta yi tsayi, za ta yi kyau. Haka zalika mai matsalar mahaifa yana da kyau, musamman matsayin mahaifa, domin ita mahaifa abin kulawa ce sosai. Idan kina fama da matsalar mahaifa, kin rasa gane matsalan, ko kuma kin sani, idan kina son rabuwa da wannan cuta, to ki nemo hulɓa. Da zarar an siyo ta, ko da na awonta ne, sai ki aiki da ita. Haka kuma mai fama da cutar siga, hulɓa tana taimakawa mai ciwon suga domin tana ɗauke ne da sinadaran da suke daidaita siga a jikin ɗan adam. Hakan kuma haka ne ma yasa mutane suke amfani da hulɓa wajen yin maganin ciwon suga, domin suga yana da matsala a jikin mutum sosai. Alamomin ciwon suga suna nan da dama, amma ga kaɗan daga ciki: yawan jin ƙishin ruwa, yawan jin fitsari, yawan gumi, ƙin warkewar gyambo a jikin mutum, ramewa, yawan kasala da ciwon jiki. To, idan mutum ya yawaita cin hulɓa akai-akai, to yana hana ɗaukar ƙwayar cutar ciwon suga. Idan kuma mutum yana fama da shi, to da yardan Allah zai samu sauƙi a matsalar ciwon suga. Alamun ciwon ƙoda da hanta kuma ya haɗa da ido ya yi kore shar-shar, nauyin ƙirji, ciwon ciki ta ɓarin ƙoda, cushewar ciki, yawan kasala, yawan jin bacci, kumburin jiki da kasa fitsari.
To wannan alamu ne na ciwon ƙoda. Wasu lokuta sinadarin zuma da kankana, sinadarin da yake cikinsu zuma da kankana ba kaɗan ba ne, don haka yana magani ba kaɗan ba da kuma hulɓa. Wadda kuma yake fama da tsutsan ciki, mai fama da matsalar tsutsan ciki sai ya nemi tafarnuwa da zuma. Idan aka samu tafarnuwa da zuma sai a daka, a haɗa da ruwa da zuma a sha, yana tafiyar da majina da tsutsan ciki duka. Haka kuma guba, guba illa ce sosai. Idan mutum ya sha guba ko ya ci guba, tabbas mutum zai samu matsala ko cutuwa ko mutuwa. Idan mutum ya sha guba ko wani abu mai cutarwa, to a samu tafarnuwa a zuba a shayi ya sha, yana kashe kowace irin guba ne. Wani abu kuma an jarabta akan ciwuka da dama. Suna amfani kowane iri ne. A cikin tafarnuwa akwai abubuwa da dama a cikinsa. Tana abubuwa da dama tafarnuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana nuna ƙyamarsa, ya ce, ina ganawa da wanda ba kwa ganawa daga ciki. Haka kuma ana amfani da shi da fa'idodinsa wajen dafin kunama ko kuma maciji. Idan har kana yawan cin tafarnuwa, sammu asiri baya cin mutum haka kasafai. Idan ka danƙa aka sa a inda kunama ko maciji ya yi sara, to yana tsotse dafin ɗin. Haka kuma mai fama da ciwon haƙori, idan mutum yana fama da yawan ciwon haƙori, ya samu tafarnuwa a zuba a wajen da ake jin ciwon haƙorin, ko kuma a samu guda ɗaya a sa a wajen ciwon haƙorin a tauna, a tauna sosai. Idan ya saukar da ruwan nan nasa aka tauna, to yana saukar da raɗaɗi na turmin haƙorin, yana kuma magance ciwon haƙorin gaba ɗaya. Haka kuma ƙarin wani abin daban, tana magani akan kowane irin cutuka na fata. Ana kwaɓa garin tafarnuwa a shafa domin wasu cututtuka na fata. Jan sanyi na mata tana maganinsa, tana maganin cututtukan mata, musamman ɗaukewar sha'awa. Haka tana maganin sanyi da jan sanyi. Alamun mai ɗauke da cutar jan sanyi: ɗaukewar sha'awa, fitar wani farin ruwa a gaba, ƙaiƙayin gaba da jin zafi yayin saduwa, ɗaukewar ni'ima, a rashin jin daɗi yayin saduwa, da kuma warin gaba da matsalar rashin haihuwa. Ana shan garin tafarnuwa a cikin shayi ko kuma zuma ko nono domin maganin waɗannan cututtuka. Garin tafarnuwa fa'idarta na da yawa. Duba fa ku gani yadda jahilci da kunya yake sawa mafi yawancin mata suke faɗawa cikin tarkon kamuwa da cututtuka masu yawa a wannan zamanin da muke ciki. Da dama daga cikin matanmu sun jahilci yadda ake kamuwa da irin waɗannan cututtuka, kamar cutar sanyi irin su gonorrhea da tsargiya da yankan gashi da sauransu, waɗanda suke haddasa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje da fitar ruwa daga gaban mace ko kuma namiji, da kuma warin farji na mace, da saɓar azzakari da ƙanƙancewar azzakari da kuma kumburin farji da na azzakari da sauransu. Babu shakka mafi yawancin mutane da kuma mata suna kamuwa da irin waɗannan cututtuka ne, amma sai kunya ta hana su bayyanawa ko kuma ta hana su neman magani. Saboda ba za su iya yin magana su nemi magani ba saboda kunya. Idan matar aure ce, sai kaga ta ɓoye wa mijinta damuwanta wai saboda jin tsoron kada ya zarge ta da fasikanci ko kuma wani abu. Wallahi wannan ba wayewa ba ne, bai yi ba.
Abu na gaba kuma, domin inganta fatar jiki da gyaran fatar jiki. Idan ana so fatan jiki ta yi kyau, ta kasance da santsi da koyaushe, za a iya haɗa abu haka: man zaitun da gishirin teku. Idan aka samu man zaitun da gishirin teku, za a iya samun waɗannan abubuwan. Za a samu wannan gishirin a manyan shagunan da ake sayar da kayan Islamic, suna Islamic chemist, ko kuma kayan manyan shagon da ake sayar da kayan kwalliya. Idan aka samu aka kwaɓa, sai a riƙa murzawa a jiki kullum, musamman ma kafin a shiga wanka. Yin hakan yana taimakawa wajen mayar da fatar mace ta yi fes-fes tana sheƙi. Bayani na gaba kuma, gyara da lemun tsami. Idan an kasance ana yawan shafe-shafe kuma fata tana wani daɓare-daɓare ko kuma wani yanayi, to a samu lemun zaƙi da lemun tsami, sai a riƙa goge wurin da fatan ta canza kala ta wani yanayi, sai a jira na tsawon mintuna 4 kafin a wanke in aka shafa. Yin hakan yana gyara wurin, yana haskaka shi inda ya koɗe ɗin. Haka kuma man tuffa, idan aka samu man tuffa, yana ɗaya daga cikin ababen da shi ma yake gyara fatan kai, kuma yana warkar da kowace irin cuta ta fatar kai. Man tuffa, idan so samu ne, a samu man tuffa kamar kofi ɗaya, sai a haɗa da ruwa, sai a rinƙa wanke kai da shi a duk lokacin da kai ya yi datti. Yawan amfani da man tuffa yana rage fitowar amosanin ka da kuma ƙurajen ka. Haka kuma gyaran fata da ɓatar da tabo babba a jiki da zuma. Zuma wani abu ne wadda za a same ta a ko'ina. Tana ɗauke da sinadarai da dama kamar na sanya santsin fata da kuma warkar da wani tabo da dai sauransu daga jikin mutum. Zuma, ana shafa zuma a fuska a kullum kafin a yi wanka. Idan aka shafa na wani lokaci kamar minti 10 zuwa 15, idan ta ɗan jima haka, sai a waje a wanke, sannan a wanke da ruwan ɗumi a yi wanka. Yin hakan yana warkar da ƙurajen fuska da sanya santsi da kuma hasken fata. Haka zalika, abu na gaba, gyaran gashi da man kwakwa. Man kwakwa, idan aka riƙa amfani da man kwakwa a kullum, domin yin hakan yana gyara fatan jiki da fatar kai da kuma sanya kyan gashi ya yi laushi da santsi da kuma tsawo. Man kwakwa tana da amfani ba kaɗan ba. Idan ana shafa man kwakwa a kai, sai a rufe ta da leda. Bayan kaman awa ɗaya sai a wanke. Da zaran kin buɗe, za ki sha mamakin yadda gashin kanki zai yi kyau da abin mamaki ba kaɗan ba. Haka kuma lemun zaƙi shi ma da amfaninsa. Idan kika samu lemun zaƙinki mai kyau mai ruwa, ki yanka shi, ki matse ruwan tas. In kika matse, sai ki guntsi ruwan a bakinki. Idan kika guntsi ruwan lemun a bakinki, sai ki brush, ki ringa diddirje ko ina, lungu lungu da saƙo saƙo. Sai ki zubar da ruwan, ki wanke da ruwa. Yana sa haƙori yayi washar, yayi kyau kamar ƙanƙara. Haka zalika lemun tsami ma da amfanin shi. Ki samu lemun tsami, ki yanka shi ƙanana, ki matse ruwan shi. In kika yanka, sai ki sanya a bakinki, ki kuskure baki, ki wanke kowane lungu da saƙo na cikin baki. Shi ma yana fitar da duk wani datti da yake kan da ya maƙale akan haƙori da kuma duk sauran lungu na saƙo na baki. Wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi bayanai na kan cututtuka da kuma maganinsu na tushen kyau, adon jiki tare da kuma ɗanɗanon ni'imarki. To yanzu dai wannan mun zo ƙarshe na bayanin cututtuka da magunansu a addinin Musulunci. Don haka za mu yi bayani akan ɗanɗanon ni'imarki a.
Taƙaice shi ma kamar yadda aka yi wannan ɗan gajeren bayani a taƙaice, to shi ma ɗanɗanon ni'ima taƙaitaccen bayani ne da kuma tunatarwa. A ci gaba da bayaninmu kuma na tushen kyau adon jiki da kuma ɗanɗanon ni'imar ki. Za mu yi bayani akan abin da ya shafi maza da mata kamar yadda muka yi a wancan babi. Zan fara da bayani kan ƙanƙancewar gaba da kuma rashin kuzari a ɓangare na maza. Wadda yake fama da wannan matsala na ƙanƙancewar gaba da rashin kuzari, sai a samu saiwar hankufa da kuma saiwar muruci da kuma namijin goro. Idan aka samu waɗannan abubuwa, saiwar hankufa, saiwar muruci, namijin goro, a daka su wuri ɗaya, a haɗa su a daka su, sai ya idan aka yi haka sai ya dinga ɗiba yana tsotse ruwan yana haɗewa, sai ya zubar da garin. Ko kuma idan aka haɗa su sai a jiƙa a ruwa, idan ya jiƙa a ƙaramin kofi sai a tace a sha. Abu na gaba kuma, a samu farin gagai da baƙin gagai da kuma muruci busasshe da sassaƙen ɓaure da namijin goro. Idan aka haɗo waɗannan abubuwan da kayan ƙamshi, aka haɗo su, abu na farko farin gagai da baƙin gagai da muruci busasshe da sassaƙen ɓaure da namijin goro da kayan ƙamshi. Idan aka haɗo waɗannan abubuwa sai a haɗa su wuri guda, a daka su, a dinga ci a cikin abinci. Wannan wani haɗi ne na musamman wanda zai ƙara wa mutum ƙarfin mazaƙutan shi gaba ɗaya. Haka kuma mai fama da matsala a ƙurajen fiska, da farko a samu kabeji ɗanye, sannan sai a samu ɗanyen ƙwai, amma ƙwai ɗin idan an ɓare farin kawai ake buƙata, ba wai har da ruwan ƙwai ɗin ba, farin kaɗai banda wancan ɗayan. Gwanduwar ƙwai ɗin za a samu, sai a samu man zaitun da kuma man alayyadi da man alayyaho. Idan aka samo su, a gauraya wannan man zaitun da man alayyadi, man zaitun da man alayyadin nan a dama su wuri guda a dinga shafawa. Yana kashe ƙurajen fuska da yardan Allah, insha Allah. Sannan wannan kabejin kuma a daka shi yayi laushi sosai, sai a zuba a ruwa, a wannan ruwa na ɗanyen ƙwai ɗin. In aka zuba aka cakuɗa ya daku sosai, sai a rinƙa shafawa a fuskan ɗin, ya dinga shafawa, zai samu kamar awa 2 ko zuwa 3. Sannan sai a cire, yana cire duk wani tabo da wani damuwa na fuska. Sannan fuska za ta yi kyau, ta yi haske. Wannan haɗin yana taimakawa sosai musamman ga mata wanda suka shekara 50 zuwa 60, yana cire musu yaushin fuska, kaga fuska tana kyau tana ƙyalle kamar yarinya ƙarama budurwa. Da yardan Allah idan aka yi haɗin nan daidai za a dace. Sai matsala na gaba kuma wadda ta shafi maza da mata masu fama da cutan basir mai tsiro. Idan mutum yana neman maganin basir mai tsiro a ɓangaren magungunan gargajiya na addinin Musulunci, to a nemi sassaƙen ɗinya da saiwar tsada da kuma saiwar sabara. Abu uku: ɗinya, saiwar tsada da saiwar sabara. Amma ita sassaƙen ɗinyan nan za a sassaƙo ta tafi sauran yawa, tafi saiwar tsada yawa da kuma saiwar sabara. Misali, ɗinyan nan a sami sassaƙen ta kamar idan an daka a samu cokali 7, sabara cokali 3, tsada ma cokali 3. Sai a daka su, idan suka daku suka zama gari sosai, sai a haɗa su waje ɗaya a gauraya. Idan aka gauraya sai a rinƙa ɗiba cokali 1 ana dafawa da ruwa kofi 1, sannan a tace idan ya dafu. Dangane da tsirowar basir ɗin kuma, sassaƙen ɗinyen nan Shi za a sassaƙo a dafa shi tun yana ɗanyensa. Idan aka dafa shi, a sirka ruwan daidai yadda mutum zai zauna, misali yadda ba zai cutu ba. Sai a juye a babban bahon wanka, sai ka shiga ciki ko ki shiga ciki ki zauna. Haka za a yi, in dai basir mai tsiro ne, to da yardan Allah sai ya mutu, za a samu sauƙi. Sai kuma abu na gaba, a samu saiwar hankufa da saiwar gauɗe da kuma saiwar tsintsiyar maza. Idan aka samu waɗannan abubuwa uku, a haɗa su, a daka su, sai a rinƙa bar ɗiba cokali ɗaya ana sawa a cikin madara ana sha kafin a yi jima'i. Insha Allahu matsalar za ta zama tarihi ita ma. Mai fama da ciwon sanyi na mata ko na maza zai iya haɗa wannan sinadari ya aiki da su. Na farko, abu na ɗaya, mai fama da ciwon sanyi zai nemi tafarnuwa cokali 5. Za a samu McDonald's cokali 5, Jauzadif cokali 3, man zaitun cokali 5, man hubba cokali 5. Sannan a samu zuma cokali 30. Idan aka haɗo waɗannan abubuwa duka, za a ɗora a kan wuta, amma wutan ba mai ƙarfi sosai ba, ɗan daidai. Idan aka ɗora har sai ya haɗu, ya haɗa jikinsa waje ɗaya, sai ki sauke. Ki rinƙa ɗiba kina sha cokali bibbiyu a ini, da safe da yamma. Da yardan Allah matsalar sanyi ta ƙare. Abu na gaba, gyaran fuska ta yi kyau. Idan kina fama da matsalar fuska ko kuma ƙuraje ko matsalar da za ta sa fuskan ke wani zagaye wani baƙi, to idan kina so ki wanke shi ya warke, sai ki samu wannan abubuwa da zan faɗa. Ki samo kokumba. Idan kika samu kokumba, sai ki fere ta, ki yanka ta ƙanana. Idan kika fere kika yanka ƙanana, sai ki niƙa ta ta niƙu. Idan ta niƙu, sai ki raba zuwa uku ko huɗu. Idan kika yi haka har ta yi laushi sosai, sai ki samu ƙwai, ki fasa ƙwai, ki cire asalin ruwan ƙwai mai ruwan cikin, farin kaɗai za ki ɗauka. Idan kin cire gwanduwar ƙwai ɗin, sai ki daka, ki kaɗa wannan farin sosai. Idan kin juya ƙwan nan, ki haɗa da garin kokumban nan ki da kika niƙa, daga nan sai ki rinƙa shafa a fuskanki. Lokacin da kika shafa, in kin so ki shafa a sauran jikinki. Daga nan sai ki je, in ya ɗauki kamar minti 15 zuwa 20 a jikinki, sai ki wanke ki yi wanka. Abu na gaba domin gyaran fata kuma, idan fatar ki tana fitar da wani irin maiƙo-maiƙo ne, kuma kina so ki gyara fatar ki ta yi haske da kyau, ta koma ta yi santsi, ya zama na normal, to abu na farko sai ki samu kokumba ɗin nan da kuma tumatir. Idan kika samu kokumba, ki fere ta, ki yanka ta ƙanana, ki niƙa ta ta yi laushi. Ki samu tumatir ɗin nan shi ma ki niƙa shi sosai. Bayan nan sai ki haɗa ta da tumatir da kokumba ɗin nan, kokumban nan. Daga nan sai ki shafa a fuskanki ko kuma a jikinki har na tsawon minti 15 zuwa 20. Daga nan za ta rage ma fatar ki duk wani damuwa da wani abu, lokaci guda zai ƙara laushi. Mai busasshiyar fata kuma, idan kina da busasshiyar fata, kina so ki gyara fatar jikinki, ki samu lemun tsami da kokumba, ki haɗa su wuri guda. Idan kika haɗa wuri guda kika niƙa, daga nan sai ki samu ayaba, shi ma ki niƙa shi. Bayan nan sai ki gauraya su waje guda. In kika haɗa kika gauraya, sai ki zuba ruwan lemun tsamin nan a kai, sai ki kawo zuma ki zuba shi ma. Bayan kin zuba, sai ki gauraya sosai. Daga nan sai ki shafa a fuskanki ko kuma a wuri mai matsala na jikinki. Hakan yana gyara fata sosai shi ma. Idan kuma mutum yana fama da wani babban tabo a jiki, To ki haɗa ruwan lemun tsami da kokumban nan, sannan in kika haɗa sai ki riƙa shafawa a wannan wurin, zai magance tabon nan duka. A gaba da bayani kuma, mai fama da matsalar ido. Idan mutum yana fama da matsalar ciwon ido ko kuma jan ido ko kuma wani matsala na ido dai, sai a samu waɗannan ‘ya'ya, a samu ‘ya'yan kokumban nan. Idan aka samu ‘ya'yan kokumban nan, sannan a yanka ‘ya'yan nan ƙanana, sai ki ɗora a idanunki, kan idanunki. Idan kika yi haka zai sa idanunki ya yi haske, sannan zai cire miki matsalar idonki da duk wani damuwar idanu. Haka kuma bayani da za mu yi na gaba, wato toilet infection, ƙaiƙayin gaba. Ga waɗanda suke fama da wannan matsalar, ga waɗanda suke neman hanyar samun waraka ta ƙaiƙayin gaba, har a wasu lokuta suke fitar da wani irin farin ruwa mai wari. To sai su nitsu su ji bayanin nan. A samu miski kwalba ɗaya, zuma cokali 2, man zaitun cokali 2. Idan aka samo miski kwalba ɗaya, zuma ma cokali 2, man zaitun cokali 2, za a haɗa su guri ɗaya. A samu auduga a goga a waɗannan abubuwa da aka haɗa ɗin. Da zaran an idar da sallan asuba, sai a nemi ruwan ɗumi a kama ruwa da shi. Sai ki ɗauki wannan auduga da kika goga wannan haɗi a jiki, sai ki tura audugan a gabanki kaɗan, ki bar shi kamar tsawon minti da ɗan dama, mintuna da ɗan dama ko ma fiye da haka, sai ki cire. Idan kika kama kika cire, sai ki tsarki da ruwan ɗumi. Idan kika yi haka kika maimaita na tsawon kwanaki ko zuwa sati, insha Allahu duk wata cuta ta matsalar gaba za ta wuce. Haka zalika za mu yi bayani akan ƙarfin mazaƙota. Duk mutumin da ya samu kanshi a wannan hali, to abu na farko shine ya samu garin habbatu sauda ya dinga zubawa a cikin ruwan ɗanyen ƙwai, sannan a soya shi da man zaitun, sai ya rinka ci kullum, insha Allahu zai samu ƙarfin mazaƙotan shi sosai. Ga mai fama da matsalar ciwon hanta kuma, duk mutumin da ya kamu da wannan ciwo ta hanta, sai ya dinga shan man zaitun cokali 1 da safe, 1 da rana, 1 da yamma. Da yardan Allah ciwon hanta za ta ƙyale shi. Sai kuma ciwon sukari, domin tana da matsala ita ma. Mutumin da ya kamu da ciwon sukari, to ya samu man zaitun da tsamiya ya rinka haɗawa yana sha kafin ya kwanta bacci, insha Allahu wannan matsalar za ta wuce. Sai kuma matsalar ciwon baya. Mutumin da yake fama da ciwon baya, to shi ma ya samu man zaitun da garin habbatus sauda. A kwaɓa man zaitun da garin habbatus saudan nan, ya dinga shafawa a bayan shi, insha Allahu matsalar ciwon baya za ta wuce. Sai kuma abu na gaba, ciwon kunne, wadda shi ma babbar matsala ne. Mutumin da yake fama da ciwon kunne, to sai ya tsaya ya nutsu, ya bari idan ya zo kwanciya bacci, sai ya dinga zuba man zaitun da man habbatu sauda, ya ɗiga kaɗan man zaitun kaɗan, man habbatu sauda kaɗan a kunnensa mai ciwon. Insha Allahu in dai yana haka, duk lokacin da ya zo kwanciya, man zaitun kaɗan da man habbatu sauda ya riƙa ɗiga a kunnen, to matsalar za ta zo ƙarshe. Kunnensa insha Allahu zai daina. Sai kuma mai fama da ƙyazbi. Mutumin da yake da ƙyazbi a jikinsa, to sai ya samu ganyen zaitun busasshe. Idan ya samo ganyen zaitun busasshe, ya daka shi ya yi laushi. Idan ya daka ya laushi, sai ya haɗa shi da man zaitun, ya cakuɗa ya kwaɓa, ya dinga shafawa a wajen lokacin da zai kwanta bacci. Da safe in ya tashi, sai ya yi wanka, ya wanke, ya gyara jikin shi. Da yardan Allah ta zo ƙarshe. Sai kuma wani ciwo da ake fama da shi, wato ciwon karkare. Mutumin da ciwon karkare ya same shi, to ya nitsu ya samu man zaitun, Idan ya samu man zaitun, sai a samu lalle mai kyau, a kwaɓa lallen nan da man zaitun ɗin, sai a zuba man zaitun nan a cikin lallen, a kwaɓa, a gauraya. Idan aka gauraya shi sosai, sai a karanta masa Ayatul Kursiyu ƙafa 7, a tofa a cikin wannan lalle da man zaitun da aka kwaɓa. Sannan sai a san a tofa ko kuma a tofa a jikin hannun nasa mai kakkarin, sai a shafa wannan man zaitun da lalle da aka kwaɓa. Insha Allahu ya rabu da ita kenan. Sai kuma matsalar da ake fama da ita na yara yanzu, fitsarin kwance. Duk yaron da yake fama da matsalar fitsarin kwance, to a samu garin zaitun da na habbatus sauda, a samu nono mai kyau a dinga zubawa a nono, ana ba ma yaro mai fama da matsalan ya rinƙa sha. Man zaitun, wayo, garin zaitun kai, garin zaitun da kuma garin habbatus sauda, sai a bashi a nono ya dinga sha, insha Allahu zai rabu da matsalar fitsarin kwance. Wannan kenan. Sai kuma bayani na gaba, wato ciwon gaɓoɓin jiki. Ga mai fama da wannan matsalar, duk mutumin da gaɓoɓinsa suke ciwo, to ya samu garin habbatus sauda da zuma ya rinƙa shan su, sannan kuma ya zuba garin habbatus sauda a cikin man zaitun ya rinƙa shafawa a gaɓoɓinsa. Insha Allahu shi ma ya rabu da matsalar ciwon gaɓoɓi kenan. Sai kuma matsala ta gaba wadda ta addabi mutane a yanzu, manya da manya, yara da yara, maza da mata. Tari. Mutumin da ya kamu da matsananciyar tari, kowace iri in dai tari ne, to ya samu garin habbatus sauda, ya samu man zaitun da citta da tsamiya da zuma. Na farko, garin zaitun. Ayya, man zaitun, garin habbatus sauda. Na uku, citta. Na huɗu, tsamiya. Na biyar, zuma. Idan ya samu garin habbatus sauda da man zaitun da citta da tsamiya da zuma, sai a haɗa su guri ɗaya, a cakuɗa su. Idan aka haɗa su guri ɗaya, ya dinga ci yana amfani da shi, insha Allahu matsalar tari ta zo ƙarshe. Wannan kenan ɗan taƙaitaccen bayani daga littafin Tushen Kyau da kuma Ɗanɗanon Ni'imarki da muka yi akan waɗansu cututtuka da kuma maganinsu. A nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan labari da bayanai, don haka zan dakata a nan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah kuma su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alƙiyama. A nan na kawo ƙarshen wannan ɗan labarin mai taken Tushen Kyau a dan jiki da kuma Ɗanɗanon Ni'imarki, wanda ya ƙunshi 'yan bayanai game da matsalolin da muke fama da su. Fata na dai Allah ya amfanar, ya kuma sa abu ya aiki ga duk wanda ya saurara, ya kuma sa ya amfani. Albarkan Nabiyin Rahamati sallallahu alaihi wasallam, mai gidan bayi. Gaisuwa da jinjina da saƙon ban gajiya da kuma ban haƙuri ga dukkanin masu sauraro na a ko'ina suke, da fatan alkhairi a gare ku. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Na gode, na gode.
Ni ma ina son ku kamar yadda kuke so na. Huta lafiya, ɗan Hamza. Ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma ɗan Hamza ke muku barka da wannan rana ta Juma'a. Alkhairan da ke cikinta Allah ya sada mu da shi. Allah kai mana tsari daga duk wani abin ƙi. Kai mana tsari da shaiɗan da rundunansa. Kai mana tsari da mahassada da kuma maƙiya na fili da na ɓoye. Amin, summa amin. Gaisuwa ga Anti Jamsi tare da Rahama.